السميع العليم. Sai a ƙara daga wasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. A ragowar kissa Annabi Idris alaihi salatu wassalam, mun bar zancen hawansa zuwa sama. Kila sabida ilimin nasa da wannan ma'arifa tasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa ilimi har ya hau zuwa falakin rana, zuwa falakin rana. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau zuwa falakin rana, falakai bakwai suna samansa, falakai bakwai suna ƙasansa, haka suke kewaya shi. Shi yana falakin rana. Wannan ƙasaitar ilimi ta kai haka. To, wannan kenan. To, kuma ya zo a cikin karatu cewa ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya aiko man mala'ikan mutuwa ya zo gaishe shi. Mala'iku suna zuwa gaida annaba da waliyan sama. Mala'ikan mutuwa ya zo gaishe shi a suran mu ɗan adam. To ya ce masa, lalle ban gane ka ba malam, wane ne? Ya ce mala'ikan mutuwa ne. Ka zo ɗaukar rai na? Ce na zo gaishe ka ne, na zo gaishe ka ne. Ce to ina so to Allah ka ɗan ɗanɗana min mutuwan nan ni ma in ji ya take ne. Sai ce ai ba ya min izini ba, sai Allah ya yi min wahayi, kar ka saba masa, bismillah. To ya karɓi ransa, sannan ya dawo da ransa. Allah ya ce masa kar ka saba masa, yi, na san abin da yake zuciyarsa. To Allah ya karɓi, mala'ikan mutuwa ya karɓi ransa, sannan ya dawo mar da shi. Ya ce lalle na ji, abin ba zai iya faɗuwa ba sai dai mutum ya yi. To sai ce to do Allah ina so ka kai ni wutan ga yadda wuta take. Ce wannan ba Allah ya ce kanka sa a masa, kai shi ka danka shi hannun Malik mai tsaron wuta. To mala'ikan mutuwa ya ɗauke shi ya sama da shi, ya kai shi hannun Malik. Ya ce Allah ya ce in kama wannan. Allah ya yi Malik wahayi, tsayar da shi a ƙofar wuta yadda zai ga yadda wuta take. Aka tsayar da shi a ƙofar wuta, ya ga wuta ya ji shi kenan, sai ya faɗi ya suma, ya faɗi ya suma. Allah, mala'ikan mutuwa to mai da shi inda ka ɗauko shi, aka dawo da shi inda aka ɗauko shi. Tunda ya dawo kuma ba magana, ba harko, sai kuka, sai sallah, sai ibada, abin ya ƙaru. To har kuma ya ga hasken da yake goshinsa ya dawo jikin ɗansa Matushala, ya dawo jikin ɗansa. To ya san kuma sirri yanzu ya to ya tattara ma kayan kalifancin da Adamu ya sako da su daga sama, akwati da hotunan annabawa duka ma'aika a cikin alharini, da kuma abubuwa da ya littattafan Adamu da na shi su, duk dai abubuwan da wayannan abubuwa duk na annabawa sukan bar wa na bayan su ya nemi albarka. Wa baqiyatu mimma taraka al Musa ala Haruna tahmiluhu al malaika. To Allah tabarak ya ba wa wannan ɗanasa. To shikenan sai ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya je ga aljanna. To Allah ya gaya mala'ika mai tsaron aljanna Ridwan cewa da ko bawa na Yunus Idrisa gashi na yana so ya zo ga aljanna. Ya miƙo masa reshen duba, wannan bishiya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma reshen ta ya shiga kowane iri, kowane gidan dan aljanna da resha, amma asalin bishiya yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba ya kama Sai ya hawo da shi aljanna. Ce to an ce ba ka shiga ka je ka gani ka fito. Ce yanzu yanzu kuwa, yanzu yanzu kuwa zan gama gani in fito. Ya kewaya, ya kewaya, ya samu inda aka nuna masa nasa ne ya zamansa. Malam fito mana. Ce a ai an shigo, an ce in an shigo ba a fita. An ce ba za a shigo aljanna ba sai mutum ya ɗanɗana mutuwa, na ɗanɗana ta. Ba za a shigo da ita ba sai an bi ta kan wuta, siraɗi. Na je wutar nan na gani. To kuma ga ina shigo, ai shikenan, Allah ya ba mu alheri kawai. Dama ya yi sallama da iyalinsa duk gabaki ɗaya. Ya yi sallama da iyalinsa. To ya zamanto yana sama. Ya zo a cikin hadisi, shi da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu suna sama da ransu, da Idrisu da Annabi Isa. Akwai wa'yansu annabawan da ba ransu ne, jiki ne na haske manzalla ya gansu, amma wa'yannan suna nan sama da ransu. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu da Annabi Yahaya suna sama ta biyu, shi kuma yana sama ta huɗu. Ya koma ya je aljanna, sannan ya dawo wajen wannan zama nasa. Manzala ya ce sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a sama ta huɗu. To wai ba wai ma'anar kuma nan ne iyakacin zamansa ba, shi dai yana makanan aliya. To kuma duk mai so ya ga haka sai ya duba Fususul Hikam na Muhiddin bin Arabi Hatimi, kuma zai ga maganganu masu girma. To wannan shine. To wayansu daga cikin nasara suna cewa shi ma zai dawo ƙarshen zamani kafin zuwan Annabi Isa, ya zo ya rayu ya mutu ta al'ada da aka sani. Kaga an fito wannan ruwa su ma'ana bai wannan mutuwan ba, kawai daga shi aka iliminsa ne sa ya sama, zai dawo ya mutu sannan kuma ya mutu. Wannan shine labarinsa. Sai kisar Haruta da Maruta da ake faɗa, wasu malamai ba sa so, suna cewa duk da Isra'iliyanci ne, cewa a zamaninsa ne aka yi. Su mala'iku sun ga cewa Allah ya zai hau da shi sama. Wai mu dai da muke masu tsarkin na tsarki sai a dinga ebo yan adam ana kawo mana. Allah ce a yan adam ɗin nan ba wasa ba ne, kalifofi na ne. Da na sa muku abin da na sa musu da kuma kun yi duk abin da kuke zargin su da su. A'a, ba za mu ba. To Allah ya ce to su zaɓo biyu masu ibada a cikin, suka zaɓo Haruta da Maruta. Amma malamai su ce Isra'iliyanci ne, ba haka ba. To amma kuma ga su Allah ya ambace su a cikin Qur'ani. Sani dai yana wajen Allah, kuma dai kuma an faɗa abu wa'azi ne. To suka zo aka sauke su a Iraki, a Babila. Dama dai duk wa'annan wuraren su ne wajen annabawa duk gabaki da aka sauke su a Iraki, a Babila. To suke ta ibada, sai amma aka sa musu sha'awa irin ta ɗan adam da aka sa masa. Ɗan adam Adamu da Allah ya ƙera shi, mala'iku sun ga abu uku a zuciyarsa. Sun ga sha'awa, sun ga kwaɗayi, sun ga hankali. Suka ce da sha'awan nan da kwaɗayin nan su ne uwan laifi. Da kwaɗayi dai aka koro shi daga sama, mulkin laya bula, akan ya zauna ya dawama. Yauwa, da sha'awan nan Ƙabilu ya kashe ɗan uwansa Habilu akan ya auri ya uwarsa. Kaga da wayannan biyu aka fara, kuma kullun da wayannan biyu ake laifi, kuma kullun wayannan biyu, duk wani abu da haka ana yi da wayannan biyun ake. To sai dai kuma duk wani alheri kuma da hankali ake. Shi kuma ga hankali shine gidan alheri, gidan ilimi, gidan wa'azi, gidan kaza kaza, a ce wani da ya sa hankali a cikin lamari. To mala'iku sai suka zaci komai ƙarfin hankali dai ba zai iya rinjaye wa'annan ƙarfi guda biyu ba. To shi ko Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san komai ƙarfin wa'annan sharurruka da wa'ansu ma hankali in ya zo Allah ya sai rinjaye su duk gaba gida. To su ma ya aka sa musu wa'annan abubuwa. To suka zo suna ta shari'a har wata ɗaya da kaza, karar nan sai Allah ya kawo ta shaidaniya malam ta kawo ƙarar mijinta, sunanta Zahara. Isra'iliyanci ne ba haka ake faɗa. To amma ga to kowanne yana ganin ta kuma ya kama santa, ya kama santa, ta kawo kaza.
Aka ɗaga shari'a sai gobe. Kowa da ya koma gida zancen kwana suka yi suna hirarta. Daga alama na ai kaza kaza kaza. To ta dawo, to aka keɓe da ita dai, to ke kuna son ki? Tace to ai mai sauƙi ne, to ya ku kashe mijin. Suka ce a'udhu billahi, kisa ba ya ku yi gunki sujada, kafirci kenan, kina da hankali, to ya ku sha giya. Ce duk ɗaya ba zai faru ba. Ta ce to salamu alaikum, sai an jima. Haka aka yi har kwana uku, har suka bi ta gida, abin ya gagaru. To suka ga, suka yi shawara, suka to dai a cikin zunuban nan guda uku ɗan ƙarami shine giya, ba san kuma shine uwan laifi duka ba, ɗan ƙarami shine giya. To mu je kowannen mu sha ma. Suka zo suka ce mata mun yi shawara dai ɗan ƙaramin zami. Ta ce wanne ne? Suka ce, ta ce an gama. Da ba suka ce suka yi kenan, suka yi ta duk gaba ɗaya ya faru, duk gaba ɗaya ya faru. Suka zo suka yi su hau sama, sama ta gagara. Ita kuma ta ce musu wai na ma me kuke faɗa ku hau saman nan ne? Suka ce Ismail Azum ce muke. Me suka gaya mata, tana faɗa ya je saman ita. Allah ya shafe ta, ta zama tauraruwa Zahara da ake faɗa, ga zara ga wata da ake faɗa, Isra'iliyanci ne dai, amma dai gashi. To Allah ya ce to su tafi wajen Idrisu ya je ya musu hukunci. Allah ya danka su hannun ɗan adam ne. Idrisu ya to wannan lalle abu ne babba, to ku zaɓa da azabar duniya da ta lahira wacce kuke so? Wacce sun zaɓi ta duniya. To shi ne yasa aka ɗaure su, mala'iku suka ɗaure su a rijiya daga cikin rijiyar Babila nan Iraki, da nau'in ɗaurin da kaza. Suna ne musu azab tsakaninsu da ruwa kaman harshensu kaman kamun kan ɗan yatsa an bula, amma ba za su iya shan ruwan ba har tashin kiyama. To shikenan an yafe musu. To malamai suna faɗa akwai wanda ya taɓa shiga wajen ya gansu kuma. Suka tambaye kai waye, ice shi al'umma annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi munna suka ce ya da na faɗi suna, suka ce ai ma'ana kiyama ta kusa kenan, azaba su ta kusa karewa. An ce shine ƙarshen annabin ƙarshen zamani, daga kaza daga shi sai kiyama, ma'ana kiyama su ta kusa karewa. To muhim dai kar a ji wannan kisa kuma a bata karatun ba, duk dai a zamanin Idrisu ne aka yi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wazan nuni ko in zahaba mughadiban. Waskur ka ambaci kissar wato Zannuni, annabi ma'abocin kifi. Zannuni ma'abocin ƙaton kifi, wanda kifin da ya iya haɗiye shi, bai ji ya haɗiye komai ba, kawai wata loma ɗaya ya iya haɗiyewa. Sharks ake faɗa irin na yanzu ko ƙaton kifi. Ma'abocin kifi, ka ambaci ma'abocin kifi. Huwa Yunusu, shine annabi Yunus alaihi salatu wassalamu, Ibnu Mata. Arsalahu Allah, Allah ya aike shi ilal Musal, zuwa Musal bil Iraki, da Iraki, Ninawa ɗin nan Musal ita ce ta hayo tana nan. Iraki ɗin nan tsohon gari ne mai tarihi da yawa. Fazanna, sai annabi Idris ya zaci allan na qadira alaihi, ai lan na qadiya alaihi, ba za mu iya hukuntawa a gare shi ba, bima qadainahu, da abin da muka hukunci ɗin nan, ba za mu iya ɗora mar wannan irin azaba mu kama shi a cikin kifi kaza ba, saboda salaharsa ko saboda shi annabi. Amma ba wai yana nufin Allah ba shi da iko a kan wanda ya zaci Allah ba shi da iko a kansa, ai kafiri ne. Amma kuma da yawa dan adam ko saboda wani aikinsa na alheri ko saboda wani mukaminsa ko sai ya zaci ai shi Allah ba zai iya mar kaza ba. Ba wai Allah ba zai iya ba, a'a, shi dai abun ba zai sauka a kansa ba. Karam sai kuma abun da wanda ya fi wannan ma ya sauka a kansa, da mutane su dinga mamaki don ya koma Allah. To kuma daga Allah ma sai ka ga irin wa'anda kai a zatanka a haukanka irin wani abu kaza ba zai same su ba ma, don ya zama wa'azi ga kai, Allah ka kiyaye mu, don ya zama wa'azi ga su su sauko, sai Allah ya ɗora musu ma abu duk gaba ɗaya. Da haka kullum na adam ya kankan da kai, kar ya ga yana da wani mukami a wajen Allah, ko yana da wani ƙarfi a wajen Allah, ko yana da wani. Galibin masu irin wannan ‘yan uwanmu masu jaye-jaye, masu wuridai, a ce na yi wuridi kaza ko na yi, ya dinga ganin ma ba wani wanda ya isa, amma ya dinga ganin shi kansa ma ai yayi dafa iga ya to duk dai da haka Ragabatan wa rahaba, sa kwaɗayin abin da yake wajen Allah, kuma ka sa tsoro a zuciyanka. Duk wayannan ba wani abu ne mai girma, amma kuma duk in sarautar Allah ta motsa, duk kuma sai a shafe su duk gaba ɗaya. Lalle a hikimar Allah sai an yi kaza kaza ya faru, duk sai kaza. To amma kuma in sarauta Allah ɗin nan, aridun ilahiyyun, in sarauta Allah ɗin nan ta motsa, to ko me kai kuma shikenan, sai kaza. To shi ake tsoro duk gaba ɗaya. Shi za ga annaba duk da ƙoƙarin su, duk da yanda jibi ranar Badar, irin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, har hali ya kama shi mayafinsa, sai na Abubakar da Sa'ad bin Abi Waqqas suna ta, ya Rasulullah, Allah ya yi karɓa, Allah ya karɓa, shi ko ya fi sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Har abu ya kawai yana, to Allah ban aka halaka wa'annan ba kuma ba wanda zai ƙara bauta ma akan ƙasa. Kaza kaga wannan annabi ya kai bango, ya kai bango. To wannan haka ake so ka kankan da kai, duk da ka san Allah karimi ne, Allah mai karamci ne, Allah mai biyan buƙata ne, Allah mai kaza kaza. To kila za a biya din, amma da wani sharaɗi, ka cika sharaɗin. Shi za ga annabawa da'ima Allah yana sa gaya sun ji tsoro waje kaza, sun ji tsoro waje kaza, saboda sun cika wa Allah sharaɗi ko kaza. Da kuma wannan kisa ta Annabi Yusuf, kaji Allah da baki da kansa yake faɗa wannan. Fa zanna allan na qadira alaihi, ai allan na qadiya alaihi bima qadaynahu, ba za mu ma hukunci da irin wannan hukunci da muka yi masa ba. Ai da za ga wani yana busa iska, hukuma ba ta isa ba, ni ba wani kara ga yana ihu, wayyo Allah, ba zai kamo ni mala, an maka shi a koko, an yi ɗaiɗai da shi, an yi kaza kaza. To yadda ga hakan nan, da yawa mutum zai dinga busa hanshi ko saboda jama'a, ko saboda kuɗi, ko saboda kaza. Ba akwai wani kisa mai ban dariya ba, ana faɗa tsakanin manya biyu na Kano, dukkansu sunansu iri ɗaya, ɗaya babba ne a ɗaya babba ne a ɗaya hau sarauta, ɗayan ya ce to alhamdulillah, yanzu abokinmu ne akan sarauta, sai mai abubuwa da aka yi. Ai fa wani abu ya faru, aka kawo shi ba, shi abokin nan nasa na kan sarauta ya dan ya nuna ma kamar ma bai san shi ba. Ai ɗaiɗai aka ba dawa suka ba ya kuma aka ce a kai shi kurkuku kuma sakko shekara 10. Ina kai sannan da aka ce a je a ɗauko shi. Aka za aka kawo cikin ɗaki, sai abokin nasa ya kama rigar sai ma wasa, ita Allah ya baka haƙuri, kai ba aboki na ba ne. Yanzu ita kai ma ai ba a taɓa hukuma, kaza. To haka ne, kaga ci za ka taɓa, sun ce hukuma wuta ce, jiɗimi kawai. Jiɗimi da wuta, haka ce za ka taɓa wuta, ka za ta. Kuma wannan ba wai ana ziga ta ta yi abubuwa da bai dace ba, ita kuma ai akwai ƙarfin Allah, akwai ƙarfin Allah a kanta. To amma kuma kai kakkai bushi iska ko kakkai wani girman kai ko ka kafi ƙarfin hukuma ko kafi ƙarfin kaza, sai ka abu. To in dai ga wannan mulki na ƙasa wanda hukuma inuwan Allah ne tabaraka wa ta'ala, to kuma ina rabbul izzati, ina rabbul izzati? Mutum ya ga ko ya abu. In Allah yana iya ma kamunga, Allah ya bashi istidraji, ya ja shi istidraji. Idan za ka yi fatsa fatsa, idan za ka kama kifi sai ka sa tana ka mai daɗi ka za ka jefa maka, yi istidraji kenan. Ya gani ya wafta sai a kamo shi. Ko irin abu da a sa ƙwarya da kara da ɗan hatsi abu tsuntsu ya zo ya shiga, yana ganin abin daɗi ne a ja ya abu. To istidraji irin wannan kamun gada ake cewa. Allah zai iya ƙyale shaiɗanin ya ta shaiɗancinsa, ya gama abin ya yi ma kyau. Kai mumini da ka taɓa yanzu sai asirin ka ya toni kaza kaza. A shi ko ga wani abin kullum yana yi, a wannan Allah zai kama shi ne. Kai ba a shirya yi ba azaba ba, shi yasa ka ga haka. To ma'ana wannan kenan. To fa zanna allan na qadiya alaihi bima qadaina, sai zaci ba za mu hukunci a gare shi ba da abin nan da muka hukunta a gare shi. Na qadiru laysa ala zahirihi, ba za ba mu da iko a kansa ba haka ba. Zahirin yare dai haka ne, amma kuma ba wannan ake nufi ba, ga fassararta da ake nufi. Man zanna Allah, duk wanda ya ci Ubangiji la yaqdiru, ba zai ba shi da iko a kansa, wannan kafirci ne. Haza kufurun la yasduqu min al, ba zai yiwu a ce annabawa sun yi wannan ba. To dole ai wa abin tawili. Inna ma kana yazunnu, Annabi Yunus yana zato ne da annal qadara, cewa kaddara Allah la ya qaw alaihi, ba zai fada a kansa haka za irin yadda aka kama shi aka a cikin kifi ɗin nan ba. Ai annal qada, cewa hukunci la yajri alaihi, ba zai gudana a kansa ba haka za. Wani yana ganin ya fi ƙarfin hukunci, kashe shi in ga abin da za a yi. Sai kashe shi in ga abin da, sai ya ga abin da za a yi kuma ga yayi kuru-kuru a rasa wanda zai je kamo shi ya je karɓo shi. To zanna Allah na qadi alai, har su za mu hukunci a kansa ba, ma qadaina wa alai, abin nan da muka hukunci a kansa, min hafsihi, na daga tsare shi da muka fi badan huta a cikin cikin kifi. Fanade fi zulmati, sai gashi yana kira a cikin duhai, sai ya kira a cikin duhai, duhun zulmatin laili, duhun dare, wa zulmatil bahar, da duhun teku, wa zulmatil badan huta, da duhun cikin kifi. Allah ilaha, ai an, ai bi an la ilaha illa anta, ba wani Ubangiji sai kai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai cikin kifin ma sai ya zama ma wajen fana'i malam, nan da nan sai ya fana'i. Allah ba wani Ubangiji sai kai rabbul izzati. Ba ne mutum Yunusa kenan. Wa masjidu hulhutu ko ji Shehu, wanda masallacinsa cikin kifi, a nan shi gidan tarbiyyarsa kenan, a nan ya samu usuli. To
إني كنت من الظالمين.
Allah ni na kasance mina zalimina, ina daga cikin masu zaluntar kansu. Bi zihabi, da tafiya ta, min baina qaumi, ta tsakanin mutane na, bila izinin, ba tare da izini ba. Yunus bin Matta, Annabi Yusuf dan Matta, da a qaumahu, ya kira mutanensa, ila Allah Tabaraka wa ta'ala, zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muddatan, lokaci, dawilatan, mai tsawo. Falan yu'minu bi, ba su imani da shi ba. Fa adahu, sai ya musu alƙawarin azaba. Allah ya gaya musu azaba za ta sauka nan da kwana 3. Yau fuskar ku za ta yi fatsi, gobe fuskar ku za ta yi ja, jibi fuskan ku za ta yi baki, to ranar azaba za ta sauka. Ranar azaba za ta sauka. Yi ganin suka yi ta izgilinsu da wasansu da ka. Gari yawa ya ga fuskar su kuma ta yi ruwan toka, ruwan ba na kaga kai ma ai kalli fuskar ka kaza kaza. Mutumin nan ba kun san mai gaskiya ne. Abun nan da ya faɗa fa tabba da gaskiya ne. Ai tun da yana cikin mu ai ba komai, amma in muka ga ya gudu mun san da gaskiya ne. Tun da yana cikin mu, to kuma ikon Allah ko ji yayi ko da ranan wayewa garin ranar azaba da daddare kawai ya haɗa kayan sa ya gudu. To kuma ba a yi mai izini ba. Da daddare kawai ya haɗa kayan sa ya gudu. To ya musu afa Adamu ya musu alƙawarin azaba bi nuzul azabi, da saukar azaba alaihim a gare su. Wa karaja muhajiran, ya fita yana mai hijira tsakanin su. Wal anbiya wa annaba la yazhabuna illa bi iznin min Allah tabaraka, ba sa fita sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal azab muhaqqiqun, azaba ta yankanta, walakin Allah ta'ala ma allamahu bi waqtin nuzul al, amma Allah bai sanar da shi lokacin saukarta ba. Wala amarahu bil khuruj, bai hore shi da fita ba. Fa kharaja min shiddatil ghadab, sai ya fita da saboda tsananin fushi. Wa ata ila bahari, ya zo zuwa bakin teku, bakin teku fa waje da safinata, sai ya samu jirgin ruwa, wara kiba fi haya hau cikin ta. Falan ma ta wasaɗata safinatul bahar, yayin da jirgin ruwa ta je tsakiyar ruwa, haja alaihimul bahar, sai teku ta motsa, guguwa kuma ta motsa, dorinar ruwa ta motsa. Fakado an ya gari kusa ga kusa dilmiya fi safinatin, a cikin jirgin ruwan nan nasu. Faqala al mallahuna, sai direbobin jirgin ruwan, mallah direban jirgin ruwa, hadi kuma direban jirgin sama, ko mai jan raƙuma ko mai da abu, to shine abu. Sai direbobin jirgin ruwan suka ce, safinatu na hazi, jirgin ruwanmu wannan, mujarrabatun, abar jarrabawa ce, la ya qaw fiya haza, irin wannan bai samunta, illa idza kana fiya abdun abiqun, sai akwai wani bawa da ya gudawa mai shi. In akwai wani bawa da ya gudawa mai gidansa, to mu zuma wa'ansu waliyan ne, jirgin ruwan nan lamu lafiya kar, amma da mai laifi ya shiga sai an ga tana tambo tambo haka za ta kife. Fadru, to waye ne? To waye zai ce ni ne mai laifi? Ya ce to a yi ƙuri'a, Allah zai nuna mai laifi. Fadrubu qur'atan, a buga ƙuri'a. Idza arafna al-abd al-abiqa, idan muka san bawan da ya gudo ubangijinsa mai shi, ma'ana narmihi fil bahr, sai mu jefa shi cikin teku, da mutane su halaka gwara shi ya halaka. Linan juwa bi anfusina, dan mu tsira da kawunan mu. Fa darabul qur'ata, sai suka buga ƙuri'a. Fa waqa'at ala Yunusa, sai ta afka kan Yunusa. Fa qalu haza, suka ce kai wannan datti da bawan Allah, wannan annabin Allah, ke ƙuri'a da yau bata yi daidai ba. Wannan dattijo bawan Allah, annabin Allah, laysa haza, ba wannan ba ne. A kuma Fadarabu saniyata, aka kuma buga na biyu, wa salisan da na uku, fa waqa ala Yunus, sai ta wada. Shi da ya ga haka kuma su dai suna kunya, wannan dattijo ya za a yi haka? Sai ce to wallahi dai ni ne, kun ji abin da aka yi. To yanzu ya za a ce? A ai hukunci yana da ku halaka gwara ni in halaka ni kadai. Sai ya tashi kawai ya faɗa cikin teku, ya yi tsalle ya faɗa, ya ga kifi ya buɗe baki ya dawo. Buɗe baki ya dawo. Da yake annabi ne ya san kuma dai kaddara ce ta Allah. Shi kenan ya faɗa, kifi ya haɗiye shi. Allahu akbar. Shi kenan ya faɗa abu. Fa alqa nafsahu huwa fil bahr, ya jefa kansa a cikin teku, fa garika fil bahr, ya zulme a cikin teku. Wabtala'at hutu, sai kifi ta haɗiye shi. Wabtala zalikal huta hutun, wannan kifin ma wani kifi ya haɗiye shi, akan wani. Faɗa ba lahum al bahru, sai ruwa ya musu daɗi. Wasaru suka dinga yawo da shi a cikin teku ɗin, kila duk waɗannan manyan teku ɗin yadda suka yawo da shi a ciki. Shi kuma Allah ya maimar da kifin kaman cikin kifin kaman gilas. To wannan bayan an gafarta ba kuma kifin ya zama kaman gilas, ya duk ya ga abubuwan da yake cikin waɗannan teku, duk ya ga waɗannan abubuwan da yake cikin teku. To shikenan, falamma janna lailu, yayin da tsakar dare, sami'a Yunus sukanal bahari, sai annabi Yunus ya ji duk mazawa cikin ruwa, kulluhum yasrukuna bi zikrillah, dukkan su ana zikiri, duk kayan ruwa kifa, duk wani abu da na ruwa kuma ya kama zikirin Allah. In min shay illa yusabbihu bihamdi rabbi, komai yana tasbihi duka, sai dai la tafqahuna tasbiha, ba ma fahimtar me suke cewa. Duk ya ji na cikin ruwa ana tasbihi, fata zakara, sai ya tuna, fa zakara Allah bi hadhihi kalima, shikenan shi ma ya duka ya ambaci Allah da wannan kalma, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Kowa galibi zikirinsa halin da yake ciki, shi yanzu mai laifi zikiri ne, istighfari ne, komai ne, faɗan laifi ne. Yanzu ya gaya wa Allah laifinsa, la ilaha illa anta, la ilaha illa Allah, ai shine zikiri ko? Yanzu la ilaha illa Allah, ba wani Ubangiji sai kai. Ko ina ma da Allah ko, amma bare ka shiga tsakiyar teku, ka shiga ko ina da Allah, amma ka fi sanin da Allah in kana cikin jirgin sama. Wannan dai galibi kowa ya dan shiga, Allah ya sa kowa ya shiga ya gani. Ga in kana jirgin sama sai ka san la haula wala quwwata illa billahi al-ali azim. To duk hadarin nan na jirgin sama, saboda duk wani abu mai tsawo a garin ku jirgin ya ko ba wuta, wuta ba ta kama, ko ba komai dai a jeho ka nan wajen, ka san dai kafin ka zo ƙasa komai ya faru. To bare kuma da wuta da kaza kaza, da wuta da kaza kaza. To kaga to duk wannan haɗari na jirgin sama kam kana cikin abu a kulle kana, amma haɗarin cikin ruwa ya fi ban tsoro. Saboda yanzu can lalle shi ma akan iska kake, amma nan akan ruwa kake. Duk in ya motsa, sai na Umar ba ya tambaye Amr bin al-As, ga ya min teku. Yace abu ne da in ana zaune lafiya ma ba a cikin tashin hankali kake, bare ya kaɗa. Duk inda ya kaɗa sai hankalinka ya kaɗa, sai kaza. Sai na Umar ya ce ba zan ɗora sahabban Annabi sallallahu a cikin wannan abu ba. Sai na Usman, sai da sai na Usman ya hawo mulki ta. To su sahabban Annabi dama ba irin nan suke hawa ba. Ai buga min jirgin ruwa babba kawai, duk ya ɗura sahabban Annabi ya ce dama ai nan muka saba hawa. Ba su shiga tsakiyar fagen yaƙi da kaza kaza, Allahu akbar. To daga nan suka shigo Afirka. To wannan kenan, haɗa to sai wannan tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wal hutul ladzi tala Yunus, wannan kifi da ya haɗiye annabi Yunus alaihi salatu wassalam, aw hallahu ilaihi, Allah ya wahayi zuwa gare shi, wahayi ilhamin, wahayi na ilhama. Hadha allazi tala'at, wannan wanda ka haɗiye ɗin nan, laysa bi rizqin laka, ba fa arzikin ka ba ne, kafa ka narka shi, kakka yadda cikin ka ya narka shi, ba arzikin ka ba ne. Na ajiye shi ne dai a wajen ka dai kawai, ba arzikin ka ba ne. Ma razaqtuka Yunus, ban azurta ka Yunus ba, inna ma ja'altu badanaka, na sanya cikin ka sijinan lahu, kurkuku ne gare shi, aw masjidan lahu, ko kuma masallaci gare shi, ladabi kenan ko. Wa hadha al-yaqu bil adab, wannan shi yafi ladabi, amma dai Allah sai yi kurkuku. Inna ma ja'altu badanaka, na sanya cikin ka masjidan, masallaci gare shi. Wai mu za mu faɗa ko shi Rabbul Izzati ya faɗa abin da ya ga dama mana. To amma kai kuma ka zo kai ladabi. Walam aj'alhu rizqan laka iyaka, ban sanya ya zama arziki gare ka ba. Yuka An yi hikaya anna hazi sama kata, wannan kifin mace ce, rawa da ita ma tun da ta haɗi wannan wali na Allah, wannan annabi na Allah, ta ji abin daban ne, kuma ta san darajarsa, ta ji tasbihinsa da albarkarsa da abin da ya to ita ma ta kare shi duk gaba ki ɗaya. Ana yin ruwaya cewa rawar da hazauja, mijinta ya zo saduwa da ita da daddare, ta ce masa, a to Allah ka yi haƙuri, ba ni da lafiya, saboda akwai waliyin Allah a cikina, ba za a yi saduwa da shi yana jikina ba. Famta da sai ta hannu anna inda hasira, akwai wani sirri a wajen ta, min asrarillahi tabarak, daga asiran Allah, la yaliqu ma'ahu al-ishtigal bi shahawati, in dai ana tare da dace a haɗu da sha'awa ba, ita ma ita zama waliyan Allah din, tunda ta haɗiye annabi, shikenan ita ma sai ta bi. Fali haza, saboda haka kutuba hazal hutu, aka rubuta wannan kifi da ya haɗi annabi Yunus min ad-dawabi allati tadkhulul janna, tana daga cikin dabbobin da za su shiga aljanna, ita ma ya aljanna ce saboda ta haɗiye annabin Allah. Falamma zakara Yunus isma Allah, yayin da annabi Yunus ya ambaci wannan suna na Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hakaza alqawul hutu, shikenan kifi ya ji kaman amai, nan da nan ya amayar da shi a cikin teku. Wa alqahul bahr, teku kuma ta amayar da shi bisahili, a gefen ruwa, a tsibiri, ita kuma teku ta jefar da shi a tsibiri. Shine Allah ya fana baznahu bil ara'i wa huwa saqim, muka jefar da shi a sarari, gashi nan mara lafiya, saboda yanzu kuma kamar wata sabuwar haihuwa aka yi masa, daga ana haifar ɗan jinjiri fatarsa ba ƙwari jikinsa, haka shi ma aka haife shi, aka kifi ya amayar da shi, teku ta amayar da shi, jikinsa irin jikin ɗan jinjiri duk ga baki ɗaya. Allah ya gaya mana falta kama hulhutu wa huwa mulim, kifi ya haɗiye shi saboda ya zo da abin da aka zarge shi da shi, ai atin ya zo bi ma yulamu alaihi, da abin da aka zarge shi da shi, min zihabihi, na daga tafiyarsa, biduni izinin khaliqihi, ba tare da izinin mahaliccinsa ba. Falamma kharaja ila sahil, yayin da ya fito bakin teku, wa huwa kal farkhil mumaqati, kai ka ce dan tsako wanda bai yi gashi ba, dan tsakon da aka kyankyashe shi yanzu, ya kaga wannan dan tsakon, bare dan tsakon kurciya, an ce ya fi komai rauni, dan tsakon kurciya. To haka kifi ba zai iya yi wa kansa komai ba, ba zai iya kare wa kansa komai ba, da kuda zai hau kansa yanzu yanzu zai sa ma bacteria, kuma cuta ta kuraje da cuta duk su faru, sai ya halaka duk gaba ɗaya. Jasaduhu kulluhu, jikinsa duka, ka annahu farko, kai ka ce dan tsako ne wanda ba gashi a cikinsa. Ambatallahu yaqadina, sai Allah ya tsiran masa da kulubutu, sakwata na tsana, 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 ina mutauke ba mutauke ba ɗaya ya fi Hausa. Yau me tsana? Kulubutu wannan da ake dafawa ake ci. Gyandama nau'i ne na duma, amma kuma shi ci ake, ba kabewa ba. Ita ma ana ce mata ya kadina, amma ba kabewa. Tsana kenan yawa, to kulubutu shi ake cewa tsana. Ana yin taushe da shi, ana kaza, tsana. Mun ga shehunanmu sukan aika ƙauye saboda hadisi manzo Allah ɗin nan, an kawo mar, ana sai aka kawo abinci, manzo Allah ya dinga bin ita wannan tsanan, ita yake ci. Abdullahi bin Abbas ce tun daga nan nake santa. Tun daga to dukkan bayan Allah ya ga suna santa, har su aika inda ake gata, za ka ga maka gasa nan duk ana sayar da ita. To ita ake cewa kulkutu da san muta. To kulkutu ake ce ba, ko a ce tsana, ba kabewa ba ne. Ba kabewa ba, ba gurji ba, ba kaza ba, duk ba waɗannan ba ne, ba ba, duk ba su ba ne. Ita sunanta kulukutu, saboda su ce mata tsana, ana ce mata haka. Shine nau'i ne na gyandama, amma kuma ita ana ci. Yauwa. To sai Allah ya fa ambata Allah ya kadina, sai Allah ya tsira masa da kulukutu a kansa. Alaihi liyan la ya qaw alaihi azbabu, dan kan kuda ya hau kansa, saboda kulukutu yana da wani sinadari, ganyensa kuda baya hawa kan ganyensa, ganyensa kuda baya hawa kan ganyensa, kuma shi yaɗo yake a ƙasa. Akwai ikon Allah, sai Allah ya sa ya tsaya da ƙafarsa, ya zama kamar yawa annabin ya masa inuwa, kuma ya rurrufe shi yadda kuda ba zai zo, dan da kuda zai hau kansa haɗari sai ya faru. Da inda ga nama ya lalace ko saboda kuda ya hau, sai kuma tsutsa ta faru da kaza. Li'anna yaqadina, domin yaqadina ɗin nan, haza la yaqribu minhu zubabu, kuda bai kusantar ganyensa. Wa huwa fi tilka halati, shi yana wannan hali, Law masahu zubabu, da kuda zai taba shi, la sara jasadu kullum quruhan, da jikinsa duk sai ya zama miki, zai zama miki. Fa hafizahullahu bil yaqdin, sai Allah ya kiyaye shi da kullubutu ɗin nan. Wa arsalallahu zabiyata, Allah ya turo barewa ta tihi sabahan wa masa'an, barewa ta dinga zuwa masafa da yamma ta bashi nono, ta wata tsuguna ya sha nonon ta, ya sha nonon ta, ya sha nonon ta, ya koshi, ta tafi da yamma ma ta dawo ya sha nono. Fa ya sharabu min labani, ya sha daga nonanta. Wa tati bil masa, wa tati masa, ta zo man da yamma haka, fa ya sharabu min labani hatta kauya har ya ƙarfi. To da kuma ya ƙarfi yanzu kamar an yaye shi, sai Allah ya sa wannan kuma bishiya ta kulubutin nan duk ta yi yaya duk gabaki ɗaya. Aidan asmara sai ta yaya, fasara ya kulu min alqar'i, sai ya dinga cin kulubutin nan, kulubutin nan, waya jidu da'ama kulli da'am, sai ya dinga samun daɗin kowane abinci a cikinsa, hatta ƙauye har ya ƙarfi, wa ada kama kana, ya dawo yadda yake. Fanama yauma, sai ya bacci wata rana, wasu ta ƙasa ya farka, fa wajada al'aradata, sai ya samu gara qata'at shajaratul ta cinye wannan bishiya, bishiyar ta faɗi kuma duk ganyen ya bushe. Hazi fa yabisa, sai ta bushe. Fajazi'a, ai sai ya raki ya kasa haƙuri. Yanzu bishiyar da yake inuwa da ita gara ta zo ta cinye, ya damu ya kasa haƙuri. Jaza'an shadidan, wato raki sosai, rashin haƙuri. Aw hallahu ilai, take a nan sai Allah ya ma wahayi. Tajza'u ya Yunusu, Yunusu kana damuwa min qadai ya qadinatin wahidatin, dangara ta cinye bishiya guda ɗaya, ta cinye, wala ta zo, amma baka damuwa min halaki ne ata alfi insani, ka fi son halaka mutum 100,000, baka damu in halaka mutum 100,000. Wannan wa'azi ne babba. Wannan jama'a kula da haƙƙin jama'a, dan adam ba dan adam mai girma ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalid. Duk wanda ya kashe mu'mini da gangan ba shi da wani abu da zai tuba a ci, jahannama zai shiga kawai duk gaba ki da. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'aban nan tana da girma, amma wallahi jinin mu'mini ya fi ki girma, jinin mu'mini ya fi ta girma. Wani yana daga cikin abin da Saudiya ta kafa hujja da shi lokacin kura nan ta kulle ɗaki, kuma duk malaman duniya suka yadda. Saboda kan aje garin ɗawafi, garin kaza, mumine su mun mutu da kaza kaza, jinin su ya fi ta daraja duk gaba ɗaya, duk da wannan girma da Allah ya bata. To a kula da jama'a ƙwarai da gaske. To Yunusa, kan ka damu dangara ta cinye bishiya ɗaya, amma kana baka damu ba in halaka mutum 100,000. To sannan sai ya dawo kuma ya tuba. Faraja ila qaumi, sai annabi Yunus alaihi salatu wassalamu ya da'i zuwa mutanansa. Wada ahum ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kira su zuwa ga Allah. Fa amanu jami'a, sai suka yi imani ga baki ɗaya. Wa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, mun aika shi zuwa mutanensa ɗin nan su 100,000 ko kuwa sun fi haka ma, mi'atu alfin aw 120,000 alfa, kila su 100,000 ne da 20,000. Hazihi qissatu nabiyillahi Yunusa, wannan ita ce kisa annabi Yunus ibn Matta. Atabahu Allah tabaraka, Allah ya yi masa rarauka, Allah ya zarge shi ala khurujihi bila izni, amsa fitarsa ba izini. Sammahu bil qur'ani fi surati Nun, Allah ya ambace shi a cikin suratu Nunin lokacin da yana kan laifin ba a tuba masa ba, bi sahibu hutin, ma'abocin kifi, mamallakin kifi. Yanzu kifi ne ya mallake shi a cikin suratu Nun, wala takun ka sahibu huti, ko kakka zama mamallakin kifi. Ka taɓa ganin kifi ya mallaki mutum? A zabi da a girmansa, a irin laifinsu can ba na manya, ba irin namu ba. Hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina, kyakkyawan aikin kubutattu wai sabo ne na makusanta. Sayyi'atul, yanzu fadawa a fadar sarki za a gansu a kwankwance a gaban sarki ana ta kirari da kaza kaza. To in soja zai zo ya gaida sarki, shi soja abraru ne, ko ɗan sanda zai zo ya gaida sarki da takalmi, ko wani dai babban da takalminsa da komai da ɗamararsa da komai zai shiga fadar sarki din, ya zo ma ya buga ya wa sarki fareti, ya buga ma hannu. Shi abra, shi muqarrabuna, fadawa na kusa suna ga are wannan ba shi da Wajen sarki za a shigo da takalmi da kaza kaza, shi matsayinsa ne. Kyakkyawan aiki ne a wajensa, mummunan aiki ne a wajen makusanta. Amma shi kyakkyawan aiki ne a wajensa, da mummunan aiki ne a wajen makusanta. To ibada da za mu yi, wata ibada mu abraru, Allah ya sa mu a daga cikinsu. Zunubi ne a wajen muƙarrabi na annabawa da waliyai da kaza kaza. Sai ga wani abun, sai ga to wai me laifi a cikin wannan din? To kai ba abraru ba, a su muƙarrabi na kamar su si wannan, to bai dace ba. To lokacin da yake cikin wannan laifi irin nasu na makusanta, sai Allah ma ya, annabin Allah babban Yunusa dan hadara, sai Allah ya bawa kifi shi. Ba na so ma yanzu sahibul hut ma, mamallakin kifi, yanzu kifi ne ma shugaban, kifi ne ma shugaban Yunusa gaba. Ai mutan Maka da suka kori manzo Allah, ba haka Allah ya musu ba? Man yakar min baiti, ɗakin ma Ka'aba ma ya aka ba su. Ba na so yanzu ma, ba na ba, ba ta ba ce. Ba dan annabin ya dawo ya yi fato maka ta da shikenan ma an bar ma zancen ɗakin gaba ki da wai kamin baitihi, ɗakin sa duk ma yanzu ɗakin na mutanen Makka ne duk gaba ki da. Yanzu Yunusa tun da dai shi na Allah ɗin nan, annabin Allah, Rasulullahi ko Nabiyullahi ko kaza kaza, a yanzu tun da ya wannan, to shikenan yanzu na kifi ne dai, ba na Allah ba. Wala takun ka sahibul huti, kar ka zama ma'aboci mamalla. Kaga muna cewa da sahabbai sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abokin sahabin manzon Allah. Da shi da manzon Allah ya mallaki wani, ma'ana manzon Allah ya mallake shi, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar sahibin manzon Allah, sai na Ali sahibin manzon Allah, sai shi ne mamallaka. To yanzu shi a surat, saboda yana cikin laifin, yanzu shi annabi Yunus sahibin kifi ne, sahibu huti, sahibin kifi ne. Wa huna, amma a nan bayan yayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, an gafarta masa, kuma yanzu za a yabe shi nan wajen. Wa huna sai Allah ya ce masa bizin nuni, mamallakin kifi, yanzu kuma mai kifi, kuma ma'abocin kifi, nan kuma shi ya mallaka. Wa nunu ajallu, kifi ya fi girma akan min alhuti din. Wa huna da can aka faɗa wa kifi ɗin wani suna, ko ka ce ma'abocin karfasa, abu mai kaya ɗin nan kaza kaza, hutu masala. Yanzu kuma a nan ka ce ma'abocin tarwaɗa, wanne ya ɗan fi daraja da tarwaɗa da karfasa? Kaga duk dai kifi ne kuma duk ci ake, amma ta wajen siya, ta wajen wannan mai nama ɗin nan da yawa ba shi da kaya, ba shi, ya fi daraja, ya fi kaza ka. To can sai Allah ya dangana shi ma a kifin da ba da wani suna na kifi wanda ba wata daraja ce da shi ba. Nan ko sai Allah ya kuma wai duk da ba mai darajar nan ba, amma dai shi ne mai shi, shi bawan wancan ne. Amma nan kuma sai Allah ya faɗa wa kifin nun, amma Allah ya rantsuwa da shi, ya ce kuma annabi Yunusa shine mamallakin kifin a nan wajen. Wazan nun, ma'abocin kifi. Wa nuna ajalla qadara min al-hut wa huna ja'alahu Allah. Anan kuma sai Allah ya sanya shi huwa malikun nun, shine wanda ya mallaki kifin. Wa hunalika, can kuwa ja'alahu nuna, sai Allah ya sanya kifin hutan, wato ya zama hutu faqat. Waja alal huta, kuma ya sanya kifin wancan din huwa sahibi Yunusa, shine mai Yunusa. Ka annahu malik, kai kace shine mamallakin sa. Da annahu fi tilka surat, domin shi a can nun fi ma'aridil itabi, a wajen zargi yake. Wala takun ka sahibul huti, ya rasul, kakka zama irin ma abocin kifi ɗin nan. Wa huna fi ma'aridin, nan kuwa wajen kirari yake, nan kuwa Allah ya mai kirari. Ma'ana in ka yi zunubi za ka iya neman gafara wajen Allah, ka kyautata aiki, ka dawo darajarka. Dama darajar tana nan duk gaba ki ɗaya, amma zunubin ne ya sa darajar ta faɗi. Bali haza, saboda haka Allah nan ya ce uzkur zannuni, ka ambaci ma'abocin kifi, huwa malikul hutu, mamallakin kifi huna. Wal hutu kabiru, babba ne, hatta sara nuna. Wal hutu kabura hatta sara nuna. Kifi in ya girma ya girma, tun yana tarwaɗa har ya zama kuma babba, kowanne da sunansa. Yawa. Wa fi surati nun wal qalami hutun faqat wa kada hutu an yamlika, duk da dan kifi ne dan ƙarami, amma kuma ya mallake shi, sahibul huti. Ka annahu ta'ibul huti, kai ka ce shi mabiyinsa ne, sahibul lahu faqat. Hadha zikrun azim, wannan wa'azi ne mai girma. Wannan Haza zikirun azim, wannan addu'a da Annabi Yunus ya alayhi salatu wassalam zikiri ne mai girma. La ilaha illa anta ga 'yan shuhudi, la ilaha illa anta ga 'yan shuhudi, zikiri ne mai girma. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Man marida, duk wanda ya rashin lafiya, wa zakarahu 40 maratan, ya faɗe shi sau 40, ya wurdinsa sau 40, Allah zai ba shi lafiya. In kuma ya mutu a wannan rashin lafiyar, mata shahida, zai mutu shahada, mutuwar shahada. Ai da kalan jannata, ai zai shiga aljanna. Saboda wannan, wa man kana fi gammin, wanda yake cikin tsananin bakin ciki, gammu shine babba akan hammu. Hammu damuwa, damuwar iyali, damuwar wajen sana'a, damuwar kaza, damuwar yawan sanyi, damuwar yawan abu, kaga damuwa ce. Amma ba da, amma gammu, a'udhu billahi, a ce za a yanke wa mutum kisa gobe, a'udhu billahi. Kaga wannan damuwa, ba wanda ya san adadin wannan damuwa, a'udhu billahi. Gamman bi gammi Allah. To wanda yake cikin damuwa, a'udhu billahi, wanda laysa lahu min dunillahi kashifatu, wanda ba, to in ya ambaci wannan, man kana fi gammin wa zakara hazihi kalimati, ya ambaci wa'annan kalmomi, inna Allah yunjihi min, Allah zai tsayar da shi daga ciki. Sai Allah ya kawo wani dalili a ce a ɗaga shari'a ko a yi kaza ko a ko yanzu an barki an ɗaure rai da rai, wata rana ma wani shugaban ya ce ya yi musu afuwa, sai Allah dai ya ba shi mafita. Qala ahadu salihina, ɗaya daga cikin bayan Allah yana cewa, ajibtu, ina yin mamaki, min ahadin, daga wani, nazala bihi gammu, da irin wannan bakin ciki ya sauka gare shi, wa huwa ya'rifu la ilaha illa anta, shi ko ya san akwai wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, amma bai faɗe ta ba. Wannan abun ya isa abun mamaki. Walam yazkurha, bai faɗe ta ba. Wa huwa yasma'u kalama Allah, gashi ko ya ji magana Allah, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham, sai muka amsa masa, muka tsayar da shi daga wannan bakin ciki. Ma'ana duk wanda ya yi ta, Allah zai amsa masa kuma ya tsayar da shi daga cikin bakin ciki. Haka ma ana wuridin ta dan addu'a, dan neman wani abu na alheri, duk ana yin ta. Su ba sun ajiye mata zikirai kala kala. Duk wanda ya shiga ɗaki cikin dare, cikin duhu, ya cire kayansa gabaki ɗaya, yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ya faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya karanta ta 41, lalle ka zai ga tasirinta ƙwarai da gaske a cikin kan ko menene na alheri. Wannan salihi yake cewa dai, wa ahadun, ina mamakin mutumin da tuwa'ida bil azabi, aka yi mar alƙawarin za a halaka shi, wa huwa ya'rifu, shi ko ya san, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, ya san wannan wuridi, aka ce za a halaka shi, ko ga wasu mutane za su halaka ka, ko kaza kaza, ko ya san wannan wuridi ya ƙi. To lalle wannan ya isa abin mamaki. Sai me zai je ya nema? Sai ta mutu a ga jama'a ta wuridin wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, wa lam yazkurha, bai ambace ta ba, wa huwa yasma'u, gashi ko yana jin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula yana cewa fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya kiyaye shi mummunan mugun tanadin nan da aka yi masa, mummunan mugun tanadin nan da aka yi masa, sai Allah ya kiyaye shi. Duk wanda ya karanta wannan wa fawda amra ila Allah inna Allah basir, Allah zai kiyaye shi daga mummunan mugun tanadi da. Wa ahadu, ina mamakin mutumin da haddadahu a ada'uhu, makiyansa suka bashi tsoro, sai ya ɗanɗana, ya yi kaza kaza da wani, makiyan suka bashi tsoro, wa huwa ya arifu, gashi ya san hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya san hasbunallahu wa lam yaqulha, bai faɗe ta ba, wa huwa yasma'u qawlullahi, gashi ku ya ji Allah, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam yamsasum su, ga sai suka koma da ni'imar Allah da falalan Allah, wani abu na mummuna bai shafe su ba. To wayannan kalmomi taskoki ne daga aljanna na Allah ya ajiye, taskoki ne na muridi. Walam yasasu su hazihi kalimat, wa'annan kalmomi kunuzun min alhaqi, taskoki ne daga Allah lil muridi, ga muridi, ga almajiri. Bare almajirai yau ba mu da komai sai Allah, ba mu da wani, bare yanda muke ɗin nan yanzu ba mu da wani abu sai Allah, sai tsaro ko kaza kaza. To kenan sai a kama aitai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga yayewa. Goma mun gode Allah, dama mu dai Dai akan hasbunallahu ɗin nan muke tun daga yaƙin Biyafara da ya faru, yaƙin basasa da aka yi a Nigeria ɗin nan, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya aiko Shehu Alhaji radiyallahu, Shehu Alhaji ba Murtani ya gaya wa muridai a Nigeria duk an yi wazifa a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, ya latifu 129. Tun daga wannan lokaci gashi ban bari ba, a ciki ake kuma ana ganin luɗufi daga Allah. Duk an yi wa zuwa ɗin nan, in mutane da yawa sai an ce mutum huɗu daman muƙaddami, mutum huɗu hagun muƙaddami, da shi muƙaddamin hasbunallahu 50 50, kaga 450 kenan, 450 kenan. Wannan adadi ne mai albarka nata, ko 450 sau uku, amma ba haka aka aiko 450 mu tsaya cikin wannan. To kuma sannan ragowa kuma duk yan zawiya ko su dubu nawa ne, kuma su kuma su yara ɗin 329. Hasbunallahu nan dafa'i ce da jalabin ma, ya latifin nan kuma jalabi ce duk gaba ɗaya, ita ma da dafa'in ma duk gaba ɗaya. Bayan an yi yaƙin Badar, bayan an yi yaƙin Uhudu, Abu Sufyan ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alƙawarin mu mu da ku shekara mai zuwa. Annabi ya ce mun amsa, za a kuma bugawa. To Balarabe bai saba alƙawari. Manzo Allah ya ce ya amsa, shi ma kuma ya ce ya yi alƙawari za a yi, kuma duk Laraba sun ji ai mutumin ya ce ya yi wa Muhammadu alƙawari za a buga shekara ɗaya duk kaza. To kuma ya koma gida ya rasa, ya kasa bacci, ya za a yi ya ɓata wannan alƙawari, yadda kuma za a ɓata alƙawarin kuma ta wajen annabi ba ta wajen su ba, ta wajen annabi ba ta wajen su ba. To shikenan sai ya yi makida ya yi komai, sai ya aiko a zo a bawa sa annabi tsoro sallallahu alaihi wasallama, a ce ai mutanen Makka suna nan sun muku mugun tanaji, sun tanadi runduna, in kuka fito za su halaka. Allah zai na qala humun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawu, ai mutan Makka suna nan sun ta ku tsoron su. Baka manzo Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, za a fita dai, ko su nawa ne sai an fita. Ai Abu Sufyan ya jiga a fita, ina ya isa, sai ya kasa zuwa, shi ya kasa zuwa. To kuma sa annabi sun fita wannan shekara ta hajji da kayan kasuwanci da kayan abubuwa, suka mutanen Makka duk sun yi tsoro ba su zo ba, suka zama su suka ci riba, suka fankala bi ni'matin Allah wa fadlin lan yamsasu su, kuma wani mummuna abu bai same su ba. To duk mai wurin hasbunallahu wa ni'mal wakil zai samu wannan, ko wa amra ila Allah inna Allah basirun bil ibad, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To wannan kenan. Mutanen Annabi Yunusa alayhi salatu wassalamu, Allah ya tura shi ila mi'ati alfi naw yazidun, zuwa mutum 100,000 ko 120,000. To yana zuwa suka yi imani, dama kuma su ma suna neman sa. Da ya fita Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhu azab al-khizi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Ai ba wata alƙarya da ta gabata wadda azaba ta zo mata kuma ta yi imani, imani ya amfane ta, sai mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Su kaɗai ne ikon Allah suke da wannan falala, kuma sun yi imanin kuma imanin ya amfane su, Allah ya yaye musu. Sai dai ko sun yi imanin Allah ya karɓa, amma dai sai an ba su kashi da azaba saboda abin da suka yi. Wannan haka Muhyiddin ibn al-Arabi ya faɗa. To su kuma shauran malaman kuma suka ce a'a, ma'ana ba a karɓa ba ma. Zaka Muhyiddin ibn al-Arabi kuma wannan ya fi daɗi cewa ko an karɓa ɗin ma, amma dai abin nan da suka tsokano sai ya sauka a kansu duk gabaki ɗaya, sai ya sauka a kansu. To wayannan mutanen Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, da Annabi Yunus ya gaya musu wannan abu ya fita, suka neme shi, kuma gari ya waye, gari ya baki kirin, hadiri ya taso baki kirin, gari ya baki, hadirin na har ya zo kansu, daidai kusa da kansu, shaura kamu ko shaura. To suka ce ba kai jama'a, abun nan fa lalle ya. To tsofaffin suka ce to yanzu ya za a yi? Ce mu tuba.
To yanzu ya za a yi mu yi kamun kafa, mu yi tuba da wasila da kamun kafa. Kowa ya ebo tumakansa, a hana tumaki shan nono, a hana 'ya'yan dabbobi shan nono, su dinga kuka, iyayen ma suna kuka. Duk mace mai shan nono ma a karɓe yaron, a hana yaron shan nono, shi ma yaron yana kuka, ita ma hankalinta yana wajen yaron. Duk a yabo tsofaffi kuma duk a sa a gaba, a ce Allah albarka wa'annan kaka halaka mu, kuma wa'annan ne ga su a cikin mu Allah, tumaki ne ga su da tsofaffi Allah da yara masu shan nono kaza. To wannan kenan. Kila kuma akwai ragowar malamai a cikinsu wanda jiya suka je wajen suka ce to ga abin da ake ciki, ya za a yi? Yace to ga zikiri ku je ku ta yi, ya hayyu hina la hayya wa ya hayyu huyyil mauti wa ya hayyu la ilaha illa anta. To wannan dai yana da cikin abin mamaki duka wannan ya ba su. To ma'ana dai wayannan suka fito, kuma ya zo a cikin hadisi Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba dan tumaki masu cin ciyawa ba, ba dan yara masu shan nono ba, ba dan tsofaffi masu ibada ba, wallahi da na zubo muku azaba zubowa. Yanzu Allah ya yafe musu dan yara masu shan nono, dan tumaki masu kaza, dan tsofaffi masu ibada. Wayannan masu girma ne a cikin al'umma. Dinga kula da dattijai, yara da tumaki duk gaba ki. A ga wanda suka ce tumaki kansu ga wajen su, ma'ana sun shirya wa kansu azaba daga Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. To shikenan Allah ya yaye musu azaba, azaba ta yaye, hadirin nan ya rarrabu, kila ya rabu gida huɗu, suna kallo, wani ya koma waje ɗaya ruwan darma, wani ya koma waje ɗaya ruwan bakin ƙarfe, wani ya koma waje ɗaya ruwan wuta, wani ya suna kallo, da duk akan su za a juya wa'annan abubuwa duk gabaki ɗaya. Da duk akan to suka yi imani. To wa ina annabin na wa ya sani? Bai kana sai a je a nemo shi kuma. Ana haka ma kuma ya gashi ya dawo. To Allah ya ga aka yi ta munna kuma shikenan suka yi imani duk gaba ɗayan su. Musal ɗin nan ta Iraki ɗin nan, Iraki ne dai duk gaba ki da ƙasashe ne na annabawa da tarihi duk gaba ki ɗaya. Gashi nan Allah ya kiyaye ta har yau tana nan, Allah bai halakar da ita ba. To
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Fastajabna lahu, sai muka amsa masa, muka amsa a gare shi annabi Yunus alaihi salatu wasallam. Najjayna, muka tsayar da shi min al-gammi, na daga bakin ciki, bitilkal kalimat, da waɗannan kalmomi da ya faɗa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa kazalika.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Wa kazalika kama najjayna, kamar da muka tsayar da annabi Yunus alaihi salatu wassalam da faɗan wannan kalmomi, nunjil mu'minin, da muke tsayar da mu'minai in sun yi wannan zikirin su ma haka muke tsayar da mu'minai. Kama najjayna, kamar yadda muka tsayar da shi, nunjil mu'minina, muna tsayar da mu'minai min karɓi na daga bakin cikin su, idan stagasu bina, idan suka nemi taimako da mu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wa anta khairul warisi. Wazkur Zakariya, aka ambata annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, iz nada rabbahu, yayin da Zakariya ya kira ubangijinsa, bi qaulihi, da fadinsa, rabbi ya Ubangiji, la tazarni fardan, kakka banni fardan maka ni kadai, ayin bila waladin, ba tare da ɗa ba, ya rusu ni da zai gade ni, anta khairu wasin, Allah kai ne fiyayyen mai gado, duk halitta za ta halaka ma sai kai Allah Tabaraka wa ta'ala. Du'a'uhu shine addu'an nan tasa allazi taqaddama, wanda ya gabata, fi surati Maryama, a cikin surar Maryama duk gaba gida. Qala rabbi inni wa hana al'azmu minni, qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni kiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Da wannan addu'a ta surati Maryam alayhi salatu wassalam. To fastajabna lahu, sai muka amsa masa wannan addu'a ne da a kiran nan nasa. Wahabna lahu, muka bashi Yahaya waladan, da Yahaya, annabi Yahaya alayhi salatu wassalam. Wa aslahana lahu zawjahu, muka gyara masa matarsa, tsohuwa ce tuko yanda ba za ta haihu ba, shikenan muka gyara ta kuma yanda za ta haihu. Fa ta bi waladin, sai ta zo da ɗa ba da unkiya uqumiha, ba da hukumiha, bayan bakararancin ta.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wa rahaba. Innahum, su annabawan nan, man zukira min al-anbiya, wanda aka ambata na daga annabawan nan, fi hazihi surata, a cikin wannan sura, kanu sun kasance yusari'una, suna gaggawa, yubadiruna, suna gaggawa, fil khairat, cikin aikin alkhairi. Huwa zikiru haula'i, ambatan wa'annan annabawa, kullihim, Me yasa aka ambaci wannan? Saboda kulluhum iza da Allah, kowanne daga cikin waɗannan annabawa Allah ya ce yayi addu'a Allah ya amsa masa. Wai me dalili da suka zamanto masu yin addu'a Allah ya amsa musu? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dalili da duk in sun yi addu'a nake amsa musu, kowanne daga cikin su yastajibu lahu da'a, Allah yana amsa addu'arsa. Wal illatu, dalilin da Allah yake karɓa addu'ar su zalika annahum kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawa cikin aikin alheri. Duk mai gaggawa cikin aikin alheri haka Allah zai amsa ma addu'arsa da gaggawa shi ma. Wannan abu ne. Tsofaffi suna cewa duk wanda kaga da ya mutu nan da nan cikin sauƙi, jana'iza suna tafiya cikin sauƙi, da kafani da sauƙi, ruwan wanka da sauƙi, nan da nan mutane su taru, nan da nan a yi masa sallah, nan da nan. Mutum ne mai yin sallah akan lokacinta, kuma mutum ne mai yin gaggawa cikin alheri. Amma duk mai wasa da addini, duk mai wasa da ibada da kaza kaza, in ya mutu kaga an kafa shan kafin a samo wancan da kafin a yi wancan daban, kafin a karbo wancan daban, haka dai cikin wahala, cikin rana kasa, cikin abu ne ga zaka ibada ɗin tana da alheri ƙwarai da gaske, ana ganin alherinta. Ka dinga yawa Allah abin da yake so tabaraka wa ta'ala, to shi ma shikenan tabaraka wa ta'ala sai ya hore ma da abubuwan da kake so. To abin da yasa ga waɗannan kowanne da ya daga hannu ya addu'a ɗin sai Allah ya amsa, saboda yusari'una fil khairat, suna gaggawa cikin aikin alheri, yubadiruna suna gaggawa da'atullahi cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yad'unana suna kiran mu ragaban ragaban don kwaɗayi fi rahmatina cikin rahamanmu, wa rahaban da tsoro kuma min azabina daga azabanmu.
وكانوا لنا خاشعين.
Kuma masu kankan da kai ne gare mu, ba masu girman kai ne gare ba, mutawazi na masu kankan da kai ne gare mu. Fali haza, saboda haka ya kulu rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsaga aminci Allah sabata a gare shi yake cewa ta'arraf ila Allah, ka sanu ga Allah firra kai a cikin yalwa. Lokacin da kake maya maya Allah dai ya dinga ganin ka a fadarsa. Lokacin kana da kuɗi, kana da maya maya, kana aiki, kana kaza, kana kaza, Allah ya dinga ganin ka a fadarsa. Amma kan lokacin da kana hali, kana da kuɗi, kana da ka, ba kai ba hadaran Allah, ba kai ba masallaci, ba kai ba na Allah, ba kai ba kaza kaza, sai bala'i ya taso kuma ka taho wajen Allah, shikenan kallon kama ba za a yi ba, ko kula ka Allah ba zai yi ba. Eh, kai ma baka kula shi ba lokacin da kake da abu. Wannan hadisi yana da ban tsoro, kuma in ka lura haka abin yake, in ka lura haka abin yake. To ta'arraf ila Allah fi raka'i, ka sanu zuwa ga Allah cikin yalwa, ya arifka Allah zai san da kai fi shiddata a cikin tsanani. To da wani abu ya same ka kuma shikenan ka ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abdun bawa idza kana fi raka'i, idan ya zama to cikin yalwa, yansa khaliqahu, yana manta mahaliccinsa, wa idza atashdatin, sai tsanani ya zo kuma ya du'u, sannan zai kira shi. Haza marjuhu, wannan wanda aka yi wa rinjaye ne. Al-ahsanu, abin da ya fi kyau da annal abda bawa ya ta'arrafu ila Allah, ya sani zuwa ga Allah, wa yadumu ala zikrihi, ya dawama a zikirin Allah, wa ibadati da ibadan Allah, wal wuqufu bi babi, da tsayawa a kofan Allah, fi zamanin rakai, a zamanin yalwa, wa fi zamanin shiddati, da zamanin tsananin ma duk gaba ki ɗaya. Me yasa duk annabta take sauka akan dutse? Me yasa duk annabta take sauka akan dutse? Me yasa duk bayan Allah ya ga sun fi so su shiga halwa cikin dutse? Saboda dutse wa yana nuna wannan. Shi dutse wani bawan Allah ne da kowane aiki na wani ma bai shiga wajensa ba. Tun da ya tsoro daga hadaran Allah din haka yake. Kuma da zafi da rana da waye, ko riga babu a jikinsa, ku je ku ta sa riga ne, shi yana nan dai rana ta daka, zafi ya daka, shi dai yana nan bawa ne na hadaran Allah. Ya riga ya yi sujada ga Allah, shi bai san ma ko me ake yi ba. To wannan abu sufaye da annabawa ga suna shiga dan su ma wannan sirri ya tasiri a jikinsu, su zama na Allah. Duka jibi manzo Allah a cikinsa ya dinga kogo, duk annabta ma sai kaga a kogo ta sauka, a kan dutse ta sauka. Bayan Allah sai ga duk tarihin sai ka je suna da, saboda dutse yana da wani tasiri. Jibi dai Allah ya saka shi ga Annabi Dawud tare suke zikiri, to saboda abin da yake ce, to ka zama na Allah haka, komai daɗi kana nan a fada Allah. Daɗin ma yana ƙaruwa, faila tana ƙaruwa, sannan ma za ka bi Allah, sannan za ka yi zikiri, sannan za ka yi Allah ya ji kan Isa Zakiru rahmatullahi alaihi Jega, da shi ne shugaban 'yan kasuwa, kuɗi ba kamansa, amma an ka gan shi a da'irar zikiri Yana ba da zikira. To mutum ya zo da ɗan wani akokonsa yana takama, in ya ga ya manta da kansa ya faɗa hadaran Allah. Ga irin wayannan ma duk gabaki ɗaya suna abu. To haka ake so kai kira zuwa ga Allah cikin yalwa ɗin ta ga bayan yalwa da kuma shi kenan duk ka ki bayan Allah, ka ki talaka, ka ki yan hadara, ka ki ka koma waje ɗaya kaza, sai kuma talauci ya dawo kuma sannan ka dawo hadara. To su ne gidan zaman talauci ko duk gaba ɗaya hadaran Allah ita ma ko kallon ka ba za ta yi ba. Sai dai Ali sai na cewa yanzu mutum baya jin kunya ya ki bai zuwa masallaci sai in ya mutu kuma a ɗauko shi jago jago an kawo masallaci za a yi sallar jana'iza. Masallacin ya ce wai waye wannan ne? Mu ba mu san ka ba duk gaba ki da. To muhim dai mu kula da Allah Tabaraka wa ta'ala tun rakaya cikin yalwa fi shiddati da cikin tsananin ba. To
والتي أحصنت
ya wallace.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Ayatan lil alamin. Wa zkur ka ambaci Maryama, ita ce sai da Maryamu alaiha salamu, aminci Allah ya tabbata a gare ta, allati ahsanat farjaha, da ta kiyaye farjinta, hafizatu, ta kiyaye shi, min an yunala, a ce an same shi. Uzkur hazihi almar'ata, ka ambaci wannan mace mai girma, tuzkaru ma ar-rijal, saboda girman sai da Maryam duk in za a faɗe ta da mazaje ake faɗanta. Yanzu ya ga manyan mazaje annabawa aka dinga faɗa aka dinga sai da ita ma ta shiga. Sai da kuma ya Maryam kun li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, ki je ki sujada ki tare da mazan nan, duk wannan manya-manyan malamai na bani Isra'ila da suke shiga inda ɗakin Dawudu ne da Suleimanu ba a shiga, sai babban fadan ne zai iya shiga. Ke ma je ki shiga, ke ma je ki shiga. Shehu radiyallahu yana cewa namiji shine wanda ya fana'i ya dawo ya baƙa'i, bayan ya shafe a hadaran Allah ya dawo kuma ya baƙa'i, yana bin shari'a, yana bin hikimomin nan na Allah. Wannan shine namiji. Namiji ne ko mace? Ko mace ce fana'i a hadaran Allah ta dawo ta baƙa'i tana, wannan ita ce namiji. Namijin ko da bai fana'i a hadaran Allah ba to bare baƙa'i kuma wannan mace ne, duk abin ba a sa ɗan tofu ne ko kaza kaza ba. To sai da Maryam ta yi fana'i a hadaran Allah kuma ta da mala'ika ya zo ne mata magana ma ita ko kallon ita da Allah take. Mala'ika Allah ba ki da kaza, tana rabbi anna yakunu li gula, Ubangiji ta kaka zai same ni, ita ba mala'ika ta shafe shi duk gaba ki da duk wayannan manyan mata da ake faɗa sai ga fana'in su a hadaran Allah shine ya ja musu wannan girma. Dama Shehu ya ce girman nan ba wai girman katon jiki ne ko girman wani daudar duniya ko ka girman ma'arifa ne. Saboda ayatul kursi abin ta zama mafi girma a ayoyin littafin Allah, saboda ta fi sanar da Allah, ta fi sanar da Allah. Abokiyar kafaɗa da kafaɗa ita kul huwallahu. Kul huwallahu ko sura ce ba aya ba, ita ko aya ce. Tsakanin sunan Allah na zahiri da sunan Allah na ɓoye lamiri wajen 17 ne a cikin ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa, huwa shi Allah ne, alhayyu alqayyum, kaga wannan asal la ta'khudhuhu, hu shiwa shi Allah, sinatun wala nawm, lahu hu Allah, ma fi samawati man zalla zai shafa indahu Allah. Haka sai ka ƙirga 17 za ka gani. To don haka ayatul kursi ta zama ba kamanta, ba wai girman jiki ba. In girman jiki na ga ta dayantum idza ta dayantum bi dainin la ajalun musamma, aya ce guda, sumuni ne, sumuni guda ne, amma kuma aya ce. To amma kuma wannan ita ta fi sanin Allah. Da aka shi ga wanda ya zo zai shugabance mu ba da Allah bai ɗau shugabancin sanji Shehu radiyallahu ta'ala. To Maryam ɗin nan duk in Allah zai faɗi mazaje a cikin, to yanzu dai mun gode Allah, ko Allah bai sa mun ga sai da Maryam ya Imrana ba, babar Annabi Isa alaihi siddiqiya, kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira Allah ya aura wa manzon Allah ita sallallahu alaihi wasallam, da ita da Asiyatu bintu Muzahim matar Fir'auna, Allah ya aura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su a lahira. Lokacin da sai da aka je tana ciwon ajali, manzon Allah ya ce in kika je ki gai mun da kishiyoyinki. Ta ce dama kai aure? Ce wallahi a Allah ya ban labari cewa ya aura min Maryam da Asiya. Ta ce Allah ya ba da ƴaƴa masu albarka. Ta san a lahira ne ba a haihuwa. Sai mawa za ce to Allah ya ba da ƴaƴa masu albarka. Sallallahu alaihi wasallam. To Maryam da baba dama kuma shine baban Annabi Isa din. Manzo Allah shine asalin ruhin ma duk gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallama, shine ruhul kauni duk gabaki. To kuma Isa daga wannan ruhin ne, kaga dama shine babansa, ba wani ba.
Duk gaba ki ɗaya. To Maryam kenan. To duk za to ko ba mu ga wannan kudu ba waliyar Allah ba, Allah ya haɗa mu da ita a lahira, amma mun ga sai da Maryam da ya gausi. Kuma wannan ka san kudu ba ce lallai. Ka ganta a gaban sarki Maroko ɗin nan da duk cikin ɗumbin malaman nan, amma kaga wajen sai da duka da ko ina duk gaba ki ɗaya. Komai jazaban mutum a cikin manyan kuduba ma sai da ta fara sauke shi. Ita ta sauke Muhammadu Lamin na Imaratul Arabiya duk gabaki ɗaya. Kudu ba ce ba ta wasa ba, suna ce mata mai magana da Qur'ani. Allah ya ba mu albarkata, ya ƙara mata taraki a barzakh. To wannan kenan. To wasu kuru ka ambaci Maryama ita to kowace Allah tuskar ana ambatanta ma arjali tare da mazaje da'ima, saboda ita ma hadara Allah ce tabaraka. Fa nafakna, sai muka yi busa fiha a cikin farjin nan nata, min ruhina, daga ruhinmu. Jibril alayhi salatu wassalamu, Jibril alayhi salatu wassalam shi ya zo ya busa a cikin wuyan riganta. Haisu nafaka fi jaybi dir'iha, Jibril ya zo ya busa a cikin aljihun riganta. Riga an ce aljihu, abin da zai zo zuciyarmu wannan aljihu da muke sa kaya a ciki, to mu hukuncin mazaje kenan. Amma macen aka ce aljihu riga ta, ana nufin wuyan riga, inda wajen hukuncin labule, dan kwali, mayafi da kaza, inda ta rufe wuyan riga ta ɗin nan, aljihun riga ta ɗin nan da ta yi labule diga, to kuma bare ta rufe jikinta diga, wajen hukunci za a ga wannan abu ya faru. To wuyan riga ta ɗin nan nan mala'ika Jibril ya busa alaihi salatu, kuma ta je iskar wanda kuma shine kalmar, shine kuma kalma ce, iska ce, kuma shine Annabi Isa, kuma ruhi ne alaihi salatu wassalam, kuma ta ji ya shiga jikinta. Fi jaybi dir'a fa hamalat bi Isa, sai ta ciki da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa ja'alnaha, sai muka sanya sai da Maryam wa ibnaha, da ɗanta Isa alaihi salatu wassalam, ayatan, su mu'jiza ce lil alamin, ga halitta duk gabaki ɗaya. Annabi Isa da sai da Maryam mu'jiza ce ga ɗan adam da aljanu da mala'iku duk gabaki ɗaya. Haisu waladatu, yayin da ta haifi Annabi Isa, min gairu fahalin, ba tare da miji ba.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Inna hazihi, cewa wannan millatar Islam, wannan addini na musulunci ɗin nan, inna hazi, wannan millatar Islam, addinin musulunci ɗin nan, millatukum, addinin ku ne, dinukum ayyuhal mukadibuna, shine addinin ku, ku wanda ake hira da su, mu al'umman manzon Allah, ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan addinin musulunci ɗin nan shine addinin ku. Yajibu an takunu alaiha, ya wajaba ku zauna a kanta, ummatan wahidatan, addini ne guda ɗaya. Wa ana rabbukum, ni kuma ni ne ubangijin ku, fa abuduni wahiduni, ku kadaita ni.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Wa taqaddamu amrahum, ay tafarraqu, sai suka rarrabu, ai ba'dul mukadibina, ba'al wa'anda ake magana da su na daga na bayan da mu na zamanin namu din, amrahum, sai suka rarraba lamarin su, amrahum lamarin su, ai addinin nasu, bainahum, tsakanin su, ai tafarraqu fi dinihim, sai suka rarraba a cikin addinin su, al-mukalifina, mutakalifina, suna masu saba wa juna fi, wa hum dawa'if yahud wa nasara, ne jama'an yahud da nasara. Duk da mai mashari'a ce shi ne ga dalilin da zai kawo yahud da nasara a nan wajen ba, ba da su ake ba, da mu ake. Kuma ɗin nan mu din kuma da an rabu, in ma yana jin tsoro kai ce duk mu rabu, dan an rabu duk ga baki ɗaya ko shikenan, mu da mu ake. Kullun ilaina
كل إلينا راجعون.
Duk gaba ɗaya dai masu dawa ne ilaina, zuwa gare mu masu dawa ne. Fanu jazi, sai mu saka wa kowanne bi amalihi, da aikinsa. Ma'ana wannan rarrabuwa sunna ce ta Allah, haka Allah ya hukunta, ba za a taɓa zama ɗaya ɗin nan ba, kuma bayan da za a zama. Ƙila sai wani zamanin wani bawan Allah mai ƙarfi ya haɗu, jama'a da yawa su ɗan taru a wajensa, in ya shige a kuma watsewa. In wani bawan Allah ya faru, har kuma a zo lokacin da Mahadi zai zo, shi kuma duk jama'a su taru, saboda bala'in da ya kewaye su, ga Yajuju wa Majuju, ga dujal, ga ba dan Allah ba, ba da sai abu kaza kaza. To duk wayannan sun faru. Wa qad sa'in di zawul kilaf, in ji shehu, duk masu saɓani ga sun tsuguna a ƙofar gida, kowa ya manta, duk kowa ya manta, duk kowa ya manta abinsu, saboda sun sha hadaran Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan da ana samu.
Amma sunna Allah ce wannan rarrabuwa tun daga manya din namu, daga manya musu haka dai ta haka kuma duk al'ummatai suka rabu. Da haka Allah ya ce to dai an haka kowanne dai zai dawo wajen mu, kuma za mu saka kowanne akan aikinsa, za mu saba wa kowanne akan afanu jazihi bi amalihi. Wannan ban tsoro ne ba wai an baka hanya ne ka je ka rarrabun ba, za ka dawo kuma a sa'a ma. Ko wanda ya tabbata akan gaskiyarsa Allah zai saka masa da gaskiya, wanda ya tabbata akan ƙaryarsa kuma Allah zai saka masa da ƙarya. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan, Yahuda sun rabu 71, kullu hafin nar, duk wannan raba-raba suna cikin wuta. Wata sai yahudancin na addinin na asali din, to wannan shine a cikin aljanna duk gaba da. Waftaraqatin nasara ala suna taiwa 70 firqatan, su ma nasara sun rabu 72, dukkan ta a yan wuta ce, sai addinin Annabi Isa na asalin, to nan shine aljanna duk gaba kida. Wasu taftariqu ummati, ni ma al'umma ta sai ta rabu ala 73 firqatan, abu rabe-rabe 73, kullu hafi nar, ita ma duk yan wuta ce, illa wahidatan, sai irin wa'ancan na asalan guda ɗaya. Ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake kansa da sahabbaina. Wannan yana daga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yanzu ba shi da halin ya jefi wani da shi ne wannan, sai dai in ya iya karatu ya san ga abin da manzon Allah da sahabbansa suke kai, ya ga wannan baya kai, to shikenan, ma'ana baya ciki ko. Amma in duk abin da kake kai akan abin da annabi da sahabbansa suke kai, ma'ana man hadasa fi amrina hadha ma laysa min, abin da ba shi da tushe, abin da ba wai sai abin yayi kama kwabo da kwabo na zamanin manzo Allah ba, a'a, ya zama dai wancan ya zama tushen wannan abubuwa duk gaba ɗaya. Kuma cikin duniya wanda ya aka yi sauƙi, ana nufin na cikin addini, kaya za su bambanta, abinci zai bambanta, mota za ta bambanta, amma na addini duk wannan shirme ne. Duk wannan shi ya zama dai abin yana da tushe, ya zama abin to yana tushe shikenan. Yanzu kai ma kana daga cikin wannan tserarru, ba wai ko mu ahli sunnati ne tserarru, ko suwana ba tserarru ba ne, ko suwana ba, ko kuwa yan sunna su ne tserarru, yan bid'a, duk ba haka ba ne, duk ikon dan ɗin kowa. Kaga yanzu aiki ya same ka, dole ka san Qur'ani tukun, sannan ka san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka je ka karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi, ka ji meye manzon Allah yake yi shi da sahabbansa sallallahu, ko me ya hora a yi, ko me aka yi a gabansa ya tabbatar. Ba wannan su ne dai sunnan shari'a ta aiki ba, abin da yake yi ko abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, ko abin da ya horo, ko da shi ne ba sallallahu alaihi wasallama. A ba kowa ya shato wa laysa bi amaniyukum wala amani, Allah ya ce ba karerayen ku da karerayen Yahudawa ba, kowa ba karerayen ba, kowa ya ta shato kansa ƙarya, ni ne tsere ko a'a, duk ba wannan ƙarya ba ne. Ga agogo mai sauƙi, kuma kan mu ji tsoron wannan hadisi. Kamar manzon Allah ya da agogo mai sauƙi, abin da nake kai da sahabbai na komai an karanto mana. Inna lillahi, komai an karanto mana, duk abin da manzo Allah yake kai, duk abin da sahabbansa suke kai, ba abin da ba a rubuta ba. Tarihin manzo Allah sallallahu alaihi, ba abin da ba a rubuta ba. Tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kula fa'ur rashiduna ɗin nan, duk rashiduna ɗin nan, ba abin da ba a rubuta nasu ba. Shikenan, yanzu ɗaya karanta. Ko in baka sani ba kai tambaya, ni abu kaza da ake yi, abu kaza da ake yi yana daga abin da manzon Allah da sahabbansa suke kai ko ba sa kai. Kuma ka tambayi malamai, ba jahili ba, ba ɗan san rai ba, shi ma dai bi ta zaizai ne haka yadda an ce kuma yake kaza. An ce wa'annan mutane kafirai ne, shi ma kuma ya gaji haka kafirai ne, ya aka yi aka yi bai sani, wannan shirme ne, ka tambaye shi. To wannan hadisi ba abun tsoro ba ne ba, ba kuma hadisi ne da kowa zai riƙe ya dinga jifan wanda shi ba. A'a, karatu ne a sarari, abin da annabi yake kai da sahabbansa shikenan ya zo. Kuma sallallahu alaihi wasallam, da annabi ce yi abin da nake kai, da ƙofar da hayyau tana da kunci, da ƙofar hayyau tana da huɗu. A'a, abin da nake kai da abin da sahabbai na suka yi, za a ga sahabbai suna kan wa'ansu abubuwan da ma ba a rawaito shi da annabi ba, bai yi ma a zamaninsa ba, zamaninsa bai kaza. Sunna sayyidina Abubakar gata nan, sunna Sayyidina Umar gata nan, sunna Sayyidina Usman gata nan, sunna Sayyidina Ali gata nan, Duk gaba ki ɗaya wani abubuwa. Kaga ma'ana abin yana da faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗaɗa shi, ma'ana alaihi wa ashabi. To kuma ba ma alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidun min ba'di. Kaga nan kaman ya fi kunci ma. Na hore ku da sunnata da sunnar kalifofi shiryai masu shiryawa a bayana. Kaga wannan kaman nan za a ce ai kale nan ku ce da duk sahabbai na, ko ma waye inda sahabban manzo Allah ne, inda yana aiki kai ma yi. Akwai faɗi ko ba faɗi? Duka a dinga kuntace abin da shari'a ta faɗaɗa. Ka shiga gaban Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake kansa da sahabbai na, shi kenan faɗi ne da shi. Wannan abin da nake kai Abazar yayi, ko kai Abazar dan Zuhud ne, sai na Usman yayi, ko kaza wani yayi, ko kaza wani, shi kenan zaɓi wanda ya ma, zaɓi wanda ya ma. Diga an tamba Imam Shafi'i ne ko Abu Hanifa cewa abin in ya zo daga Allah da manzo Allah ya ce sai bi, sai bi. In ya zo daga sahabbai fa ya ce sai mu zaɓa. Daga malamai fa ya ce mazaje ne su ma mazaje ne, mazaje ne su ma mazaje ne duka baki ɗaya. To ka gani, to shi dai kudubi ne, shi ya isa ya faɗi wannan. To amma dai haka magana take malam, kenan. To wata kaddahu amran, suka rarraba lamurmuran su bainahu tsakanin su. Shine kuma mu kuma a cikin al'umma manzo Allah ne, shine wannan firaqul balati, jama'o'i ɗin nan batattu duk gabaki ɗaya gashi nan. To ƙungiyoyi batattu ɗin nan ba daga baya suka tsaru ba, suka tsuru ba, an san su tun waɗannan ƙarnunnuka masu alheri. Duk abin da kaga ana yi yanzu akwai tushensa a wancan ƙarnunnuka masu alheri. Kowaye kai fito faɗi abin da kake kai, za a ce ma oho, to reshen suwana ne kenan. Allah ya sakawa shi wannan malami Abul Mansur al-Baghdadi. Wannan Abul Mansur al-Baghdadi ɗin nan Allah ya saka masa da alheri. Yayi littafi Al-Firaqu Bainal Firaq. Wannan littafin sa malamai suna jinjina wannan littafi. Dama dai Baghdad nan ne dai reshen kusan duk ƙasashen Larabawa a wannan lokaci duk gaba ɗaya. Duk kuma nan duk fitinu suka dinga kewayawa. Duk wani wanda ya kira zuwa fitina, duk wani wanda ya kafa wata ƙungiya a nan yake. Duk wata ƙungiya da ka tada musulunci ɗin nan da kaza kaza a nan take. Sai dai ƴan kaɗan kuma ta shiga Najadu da kaza kaza, amma duka tafi tun daga ahli sunnatin har shi an hawa duk dai nan Iraƙin ne duk za ka gani. To wannan malami ya tattare komai, ya tattare ƙungiyoyin nan duk gabaki ɗaya, ya faɗe su ɗai ɗai da ɗai da aikinsu da komai, sai da littafi ne muhimmi, littafi ne muhimmi. Shi wanda ya littafin ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 429. Hijirar boko kuma ta miladiya kuma 1017, 1037. To yau wannan littafi shaura shekara 13 littafin ya cika shekara 1000. Shaura shekara 13 wannan littafi na Alfiraqu Bainal Firaqi ya cika shekara 1000. To wannan littafi malamai suna jinjina masa. Kowaye kai ka zo da wata fitina ko ka zo da wani abu, sai an gaya ma ga tushen ka can a littafin. Sai ka ga magana ku ɗaya, aikin ku ɗaya, koman ku ɗaya. Malamai suka ce sun gode Allah, duk wannan mutum da adalcinsa da tankaɗewarsa da rairayarsa da gakida bai sa sufaye a cikin firakul balati ba. Su ba haka ba ne. Su akan shari'a take, ba firakul balati ba ne. To malamai sun yi magana, kowa an san shi, kowa duk abin da za ka faɗa ko ka yi kaza kaza an san kai kowa yi duk gaba gida. Ba wai haka ake tafiya sakakakaka kowa ya yarfa abin da ka an san kowa duk gaba gida. Duk gaba gida. To Allah ya saka mana da alheri wanda to kuma sai jama'u kuma batattu duk gaba gida kuma ko mu a cikin namu za a rarraba, a rarraba, a rarraba. Ba ana nufin wayannan mutane na masu kirki na mazhabobi da na kaza ba su ake nufi ba, ba masu malaman mazhabobi a ga kamar su ai sun kekketa addinin kaza kaza, ba su ake nufi ba. Wannan fahimtar su ce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu da Qur'ani, kuma duk abin da suke kai sai ka ga sun kawo ma karatu, sai ka ga sun kawo ma karatu, karatu ne ba wai Imam Malik ba da gidansa ya zo da shi ba, Imam ka sai dai wani a cikinsu ya fi kusa da sunna, ko ya fi kusa da hadisai, ya fi kusa da Qur'ani, kamar Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da kaza. Kuma sannan Imam Malik wani a cikinsu kuma ya fi kusa da tunani a ciki, da shigar da ra'ayinsa a ciki, da tacewa da kaza, kamar Abu Hanifa da tacewa. Da za ga ikon Allah, duk waɗannan ƙasashe masu technology ɗin nan duk almajiransa ne. Kamar Allah ya buɗa masa wannan abubuwa da ya ci wuya a zamaninsa, malaman zamanin suka dinga zaginsa, ya yi kiyasi, ya shigar da ra'ayi, ya shiga. Akwai wanda duk in yayi sallah sai ya tsine wa Abu Hanifa sau 70, saboda ya lalata addini, ya yi kiyasi, ya shigar da ra'ayi a cikin addini. Gashi nan da bai haka ba, da waɗannan ƙasashen technology da ba su da abin da za su. Gashi nan yau shine shugaban mazhabar, sai ta shugaba a duniya yau duk gaba ki ɗaya. Sannan kaza kaza. Misira ma ba za a baka ka zama mufti ba sai in kana mazhabarsa, ba a Shafi'iya ko Malikanci ba za ka iya abubuwan sai a mazhabarsa ita ke da faɗi, to sannan za ka zama mufti da kaza. To an haɗa tsine ma ake yi ba. Akwai wanda ma duk in ya sallah ya tsine masa sau 70, kuma yana ganin akan gaskiya yake, saboda wannan ya lalata addini, ya lalata, ya yi haƙuri, radiyallahu anhu. Sai ga gashi yau kuma shine shugaba. Yau duk ƙasashen Asiya ɗin nan, ta kusa da ta nesa, duk gaba ɗaya kan mazhabarsa suke, duk gaba ɗaya. Duk wannan ƙere-ƙeren nasu da waye da waye, ba abin da shine zai ta tunani aka. Ba ya taɓa zuwa gidan Imam Malik ba. Ya zo gidan Imam Malik, yarinyarsa ta, yar Imam Malik ta ce, ni dai zan ga Fatimatu, ta ce, ni dai zan ga yau kowaye Abu Hanifa nan. Babana ban taɓa gani yana tsoron mutum ba sai Abu Hanifa nan. Na ji babana ya ce in ya dinga kama hujja, ginshiƙin bulo sai ya mai da shi na zinari, kuma sai hujja ta mai da shi haka. Take zan gani ko ne. Igara ya zo, Imam Malik ya zo da shi, Imam Malik ya ce, to, sai dai kuma haƙuri, ba mu da komai a gidan sai dabino da ruwa. Yace, ai abinci gidanka duk na alheri ne da kaza kaza. Aka ajiye dabino fa, ya dinga cin dabino, ya dinga. Yarinya ta ce, kai, ashe ma maciyi ne kuma. Kuma malami da ci kuma, ai kaza kaza. Shi kenan, ya aka yi sallah, aka yi komai, suka dawo, Imam Malik ya nuna mar ɗaki tukun ga wajen. Tunda ya zo ya faɗi akan shimfiɗa, shi kenan ya ɗora hannayensa biyu a ƙarƙashin ƙeyarsa. Sai da Imam Malik ya ce, sallah, sallah, sallah asuba. Sannan ya tashi kuma bai yi alwala ba. Bai yi alwala ba. Ita kuma yarinya tana lura da shi. Tana sai da shi, kai, wannan mutum da ta ce, baba, ina so in tambayi mutumin nan. Gaskiya ya ban wani, kai ya bani cikin shakka. Yace ta ce, na ga ka ci abinci da yawa mai. Yace, wallahi abincin gidan Imam Malik na san halal ne kuma albarka ne. Shine na cika ciki na da albarka, dan kafin yau kwana wajen nawa ban samu ba abincin da zan ci ba. Na cika ciki na da albarka. To tun daga je ka faɗi, ya ce, wallahi mas'ala ce nake fitan mata, karatu ne nake fitan mata da hukunce hukunce, kafin asuba ne na fitan mata da hukunce hukunce 100. Kafin asuba na fitan mata da hukunce hukunce 100. Mas'ala ce guda ɗaya, amma za ta iya zama kaza, to ya za a yi? To sai ya mai da ita hukunci da haka. Wannan shine Abu Hanifa. Ce hindi. To baka ita ai ina da alwala ban yi ko ido na kir na san akan abin da nake, ko gengedi ban yi ba. To wace alwala zan sake kuma? Duk gabaki ɗaya. To haka wayannan duk gaba ɗaya faqad darrasu nahjal amini wa hazzabu ala salaf al alam ridwan rabbi, faqad darrasu nahjal amin wa hazzabu wa laysa lahum shay'un suwa qafi Ahmad wa laysa lana illa ibtida'an yu'aqab. Allah ya saka musu da alheri. Amma wani wanda ba za a ce wani shirme ne zai sun bata, a'a, fahim karatu ne ya ba su duk gaba ki. To wayannan ba za a ci sun rarraba addini sun kaza kaza, bare fa kuma masu zikirai wanda a nafila ma duk inda suke rawa gani ma wajen nafila suke duk gaba ki ɗaya, masu zikirai da kaza kaza. To
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Wa faman ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aika kyawawa mina daga aiki ko, wa huwa mu'minin, sannan kuma gashi mu'mini musulmi ne kuma ya aikata kyawawa ko, fala kufrana li sa'i, to ba za mu butulci a cikin ɗawainiyar da ya ba, sai mun saka masa duk abin alheri da kai Allah zai saka ma, Allah baya butulci. Wannan ya sai Girman mutunci na sharri Allah baya yi, tabaraka wa ta'ala. To duk abin da ka aikata na alheri, Allah sai ya saka ma da shi.
وإنا له كاتبون.
Hafizuna, wato mun kiyaye duk abin da kuma ba abin da zai buya mana, ba wani wanda za a ce mun manta, ban manta ba. Bi anna amural hafazata, za mu hori masu kiyayewa, masu rubuta, taktubu, ta rubuta shi, fa nujazihi alaihi, mu saka masa a kansa.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Ba zai yiwu ba, haramun ala qaryatin, ba zai yiwu ba ga wata alƙarya, ai mutanen alƙarya ake nufi, a halakna ha, da muka halaka ta, uri da halaka aka yi nufin halakarta, annahum la yarji'una, lan za'ida ce, ƙari ce ko, ai annahum yarji'una, a ce sun dawo halaka su kuma an shafe su sun yi lahira, a ce sun dawo duniya, ba zai yiwu ba wannan, ba zai yiwu ba. Ai ruju'ahum, komowa ta su haramun, ba zai yiwu ba ala qaryatin halaka Allah, Allah ya halaka ta, ruju'uhum, komowa su, ila duniya, zuwa duniya. Au ko aya tana nufi haramun ala ayi qaryatin, ba zai yi ga kowace alƙarya ba, halaka Allah, a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka ta, adamu ruju'ihim, a ce ba za su koma wa Allah ba, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashi kiyama. Tana da harshe biyu ayar, daga ko zancen duniya ko zancen lahi. In zancen duniya ne, ai ba su ma taɓa dawowa ba, wanda ya mutu kuma ba zai dawo ba, shikenan duk gaba ki ɗaya. In zancen lahira ne, ba za su ki zuwa ba, ai sannan ma aka haɗu duk gaba ki ɗaya. To Allah ya ba mu labari a cikin, ba wa'annan wanda aka halaka ba, Allah ya ba mu labari a cikin Qur'ani, akwai mutanen da sun mutu kuma an dawo da su. Faqala lahum Allahu mutu summa ahyahu inna Allah da kaza. Ga Uzairu, fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa. Ga Uzairu, ga Ahlul Kahfi shekara 300 sannan Allah ya dawo. To fa yan kimiyya suna nan fa suna ta kimiyya, to ashe za a iya mutuwa ma a dawo. To har yau suna nan suna kimiyya su, to kila wata rana su zo da wani abu iksiri kuma, kila mutuwar ta zama ta kaza ce dai, gashi nan. To in ma ba a dawo dai na mutuwa ba, gashi nan dai sun yi kwamfutoci, ko gashin mataccen aka tsiga aka ɗora akan kuma himdin Nawawi ɗin nan da suke faɗa, kuma duk sai fito da labarin, har ma ya faɗi yadda ya mutu ma, duk gashi nan. Amma maki duk fir'aunonin nan ma da suka mutu, kowanne gashi nan an gane, wani ciwon haƙori ne ya kashe shi, wani ciwon kaza, wani ciwon wuya, wani kaza, har ma sun soma injin da an soma jin mama ƙarar wani, to ƙila wata rana ma a ji maganarsa. Duk dai technology ne, duk dai ba Allah a cikinsu har yau. Duk kudura Allah ce ya ba su wannan, duk ba komai ba ne. To suna nan, ana nan, suna nan suna ta bincike. Tun da dai Allah ya ce ga wani sun mutu ya dawo da su, ga wani ya mutu an dawo da shi, ga wani sun mutu kaza an dawo da su. To bari su gani. Kaji su kuma bambancin su da kaza kaza. To amma ana nufin dai, to kaga yanzu wannan aya su kuma ran da suka zo suka nemo irin wannan, ashe kaga ya zama to a'a, ma'ana duk wanda aka, ma'ana ya tafi wajen Allah, ba zai ki zuwa wajen Allah ba tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah. Yawa, hatta idza futihat Yajuju wa Majuju.
Fatiha, Salatul Fatiha.
Bismillah.